والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 6 yau ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma 6 dai ga watan Maris ko March 2025. To, kafin mu je, akwai ta'aziyya da wannan majalisi na tafsiri zai miƙa game da rasuwar ɗaya daga cikin fitattun malaman kira zuwa ga sunna, Sheikh Sa'id Alhassan Jingir, wanda ɗazu-ɗazu nake samun labarin rasuwar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kanshi ya gafarta mai. Sannan kuma a nan unguwar tamu ga wanda tijon mu Alhaji Ahmad Kiyawa, yanzu haka shi ma an ce ya rasu. Ana sa rai bayan karatu za a yi mai sallar janaza yanda muka yi jiya. Jiya mun sallaci gawa har biyu a nan wuri. Mutuwa kenan mai abu biyar: ba ta jira sai dai a jira ta, halinta kenan. Ba ta neman izinin zuwa, halinta ne. Ba ruwanta da sani ko sabo, uku kenan. Mai mantar da suna ana mutuwa, sai a ce ina gawar, sunan shi fa Zaidu, sunanta Talatu misali, ba a kiran sunan sai ce ina gawar, ina sunan. Mutuwa kenan. Mai maraitar da 'ya'ya, shi kenan ya zama maraya. Ana kenan. Mai gaurantarwa, ma'ana ta sa miji ya zama goro, goro ba mara mata ba, ko ya sa ta zama gauruwa, halinta kenan. Mutuwa guda shida. In ka so ka ƙara ɗaya, wani lokaci mai tonon asiri, bashi ya ci don ya yi gida, a ce shi wani ne, ashe kayan banki ne. Ba ruwansu, sai ga takarda muna bin shi bashi, ko da ba ku ƙara ma makokin ba, ina ruwansu kuɗin. Mutuwa ke. Ka so ka ƙara, mai yau mutum canjin matsuguni. Duniya ɗaki ne faka ɗaiɗe, wani ɗakin nashi ma ya ishe ka jari, amma sai da shi cap ta mai da shi wani ɗan tsoki. Hai, mutuwa. Ranar 20 ga watan Fabrairu ɗinnan da ya ƙare, taron da National Union of Teachers ke NUT shekara-shekara a Lugbe ta Abuja da suke gayyatar mu, wannan shekara ma sun yi, ni da ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai. To da yake akwai kiristoci da yawa daga duk Najeriya ne, duk shekara suke. Da ni lokacin na yi bayani ya zo, sai na ga to bari in ja hankalinsu kan mutuwar ɗan uwansu, shugaban bankin na Access Bank mai suna Herbert Wigwe, ɗan jihar Rivers ne. Ina kiran sunan sai hankali ya ƙara jiyowa kan abin da na ce. Ku kun sani bara haka ran 9 ga February muna nan wurin taron ku da kuke 2024, ya mutu a garin Nipton a jihar California a cikin helicopter irin sai wanda ya isa ya. Ya yi dan ƙareren gida a VI, Victoria Island. Filin da sai mai ido da tozali ke kwalle ke zama a wurin. Filin da sai wani da wani, talaka sai dai ce ka gidajensu. Gida malam suka ce har da ma airport a ciki. Tunanin shi in ya ƙara aiki ya ritaya Ashe Allah tuntuni ya zo masa ritaya. Mutuwa. Akwai wani fasto a wurin, suna gayan malin sai ya tsima. Ashe mutuwa ba ruwanta, kowa ya kai sai kaji a jiki. Nace to kun ga ya tafi. Da matar shi, da ɗan shi. Har yanzu rikici ake akan abin da ya bari na duniya ko. An je kotu. Nace to ku lura da wannan. Kai mutuwa. Nace to ku dana rigima akan abin duniyan nan. Saboda haka Allah ji kan Sheikh Sa'id, Allah ji kan Ahmad Kiyawa da za a sallace shi zuwa anjima bayan abun nan. Muna fata a kammala kintsa. Ai idan mutum 40 suka sallaci gawa, to Allah zai ce to ku shaida ne na ce an cece shi. Zaka da Allah ai ƙoƙari a kammala kintsawa, sai a samu wannan jama'a mai albarka ta sallace shi. Za a sallace mu wata. Eh. Allah ka ba mu gamawa mai alkhairi. Amin. Tambayoyi, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga wata malala cikin walidai yake cewa, malam, idan zan fitar da zakka zan haɗa da wanda nake bi bashi ne ko iya kuɗin da yake hannuna?
To.
Tashi lafiya.
Barakallahu fik. Bashi, abinda kace kana bin wani bashi na waye? Ai naka ne. Shi yasa ko an mutu ba a raba gado sai an sauke bashi da wasiya. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Yusi biha, tusuna biha, yusa biha. Wuri uku a cikin An-Nisa. To kenan kaga abin yanzu misali nace idan mutum ya mutu ana bin shi bashin miliyan 1, kaddara abin da ake bin shi bashi. Ko kuma ya rasu ya bar 800,000. Magada menene gadon sa na kuɗi? Sai sun yi ciko. Ciko za su yi. Ta ce ba ku da fa gado, ku yi haƙuri. Saboda bashin shi ya laƙume abin da ya bari. To me yasa? Eh, saboda bashin naka ne. Na baka wannan shimfiɗa ne saboda in fito maka da matsalar ƙarara. Tun da yake haka ne kuwa, idan ka tashi fidda zakka, har bashin da kake bi zaka yi lissafi ka fita, domin naka ne. Kuma kana sa ran ya zo hannunka, ko ba jima ko ba daɗe. Ko da ba a biya ka ba, shine al-ahwatu. Akwai abin da suke kira al-akhdhu bil aswa. Ka ɗauki abin da yafi kwantar da hankali kawai. Ka ce to eh, ina bin bashin miliyan kaza, to har da shi na calculating na fidda zakka. Ka huta. Amsa kiya. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah ka ƙara sutura. Malam, idan ina azumi ya halatta na shiga cikin ruwa kwanta shiru?
Kai, mutane akwai wayo. Wai ya halatta ya shiga ruwa ya kwanta shiru. To shirun nan me kake yi shiru a wurin? La haula wala quwwata. Ni ina baka shawara kar ka yi haka. Domin daga shiru shi ma azumin sai ya shiru. Amma ina zuwa. Idan tsananin zafi ne yadda ki jiki mutum ya gamu da tsotsewar ruwa, dehydration, sai ga misali ya shiga jikin ya ɗanyi sanyi saboda magance damuwar, to la'alla ba zai zama matsala ba. Amma sai dai shi kullum kiyaye kimar azumi ake yi. Ka duba kurkurar baki sau nawa muke alwala, shakar ruwa fa. Amma sai fuqaha suka ce wala yubalighu as-sa'imu fil madmadah wal istinshaq. Kada mai azumi ya ƙura lamba ya ce zai yi so uku, kurkura da shaƙa. Dalili, Saboda garin kurkurar baki har sau uku sai ruwan ya kubuce ya je makoshi. Ko ba haka ba? To saboda haka idan ka ce za a kwanta, kai ka sani kila kana da jacuzzi ko jakuza ko waye, ka je ka kwanta kawai amma kanka na sama, la Allah ba zai, amma dai in za ka kwanta kanka ya lume, to akwai wani tsoro da gaske. Gaskiya a kiyaye. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Yake cewa malam, wallahi yau na makara, na waye gari bai yi sahur ba, kuma gashi na waye gari babu tsarki. Ya azumi na?
A idan mutum ya waye gari da janaba, azumin sa bai ɓaci ba. Nana Aisha takan ce, Allah ƙara mata da annabi kan waye gari da janaba. Janabar bata shafi ingancin azumin ka. Ko da dai gaskiya abin da ake so mai janaba kada yi bacci bai wanka ba. Saboda mala'iku suna wa musulmi salati a wurare wajen 10. 10. Daga ciki duk wanda ya kwanta cikin tsarki. Ba na ce da mutum ya kwana da janaba haram ba ne, la. Amma the best, ka je ka yi wanka ko aƙalla ka yi alwala ko mutum ya wanke gaban shi. Saboda idan ka waye gari da janaba, azuminka na nan daban, ita kuma janaba matsayinta daban, sai ka je ka wanke ta. Wallahu a'lam. To addu'o'i, Allah kai ne mai amsawa, Allah ka amsa mana, ka samu dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Aya mai lamba 44 kenan a cikin wannan sura ta 7 Al-A'raf. Allah ya ce wa nada ashabul jannati ashaban nar. Ina ɗaliban Arabiya. Farko ku kalli kalmar ashab guda biyu. Farko ce ashabu, ta biyu kuma ashaba. Mai dalili? Wa nada ashabul jannati ashaban nar. Menene bambanci a wasalin? Na farko rufu'a, na biyu fataha. Me janyo haka? Na'am? Fa'ili da maf'ul. Tayyib. To ina fa'ili a wanada ashabul janna? Cikin ashabu guda biyu wanne ne fa'ili, wanne ne maf'ul? Ta farkon ne fa'ili ko ne fa'ili? Na farkon ne fa'ili, jamil. Domin Allah ce wanada ashabu fa'ili ne. Kuma Ibn Malik ya ce wa ba'da fi'ilin fa'il a cikin alfiya. Wa ba'da fi'ilin fa'ilu fa in dhahar wa illa fa dhamiru nistatar. Bayan fi'ili sai fa'ili. Qala Yusuf, qala Allah. Wa ba'da fi'ilin fa'il. Saboda haka wanada ashabu, ashabun farko fa'ili ne. Fa'ili ne amma mudaf. Aljanna mudafun ilayhi, majrurun bil idafa. Haka ne ashaban nar maf'ulun bihi mansub. Shi ma mudafun ilayhi ne. Annari mudaf ilayhi majrur bil idafa. Tayyib. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار إن الجنة اللهم اجعلنا منهم. Sai suka kiranyi ko kace sai suka kira ‘yan wuta. An fa shiga aljanna, ma'abota an shiga, ‘yan wuta sun shiga, na'udhu billah. To sai su ‘yan aljanna su ce da su an karwajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum ma wa'ada rabbukum haqqan.
Mu dai abin da Allah ya mana alƙawari na aljanna ya zama dahir, ya nuna a hannunmu. Ko kuma fa alƙawarin wutan da kuka ce ƙarya ne, shin ya tabbata ko bai tabbata ba? Wannan ana kiransa su'alun tahakkumiyyun, tambayar fisgar kafa da rankwasan kai. Baka gani ba? Kamar kai ne ka ce, ah to ni dai na yi jarrabawa kuma na ci ta, yaya kai ka ci? Kuma ya san ba abin da yi. To kaga wannan tambaya ce irin ta rankwasan kai da izgilanci kawai. To haka za a tambayi 'yan wuta, qalu na'am, sai su ce eh, mun ga abin da ya faru da mu, inji 'yan wuta. Fa'adhana mu'adhdhinun bainahum alla'natullahi 'ala adh-dhalimin. Me kuwa cikin su sai kuwa ya ce tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalimi, 'yan wuta kenan. Aya ta gaba ka karanta?
Na'am.
Alladhina yasudduna an sabilillah, suwaye azzalimin? Waɗanda yasudduna suke bankaɗar, suke karkatar da mutane gabarin hanyar Allah. Domin sadda yasuddu sadda, ko ka ce sududan. Waɗannan da suke bankaɗar su kautar da mutane gabarin hanyar Allah, wa yabghunaha iwaja, dare da rana suna ƙoƙarin neman a karkace gabarin hanyar Allah ɗin. To su ne waɗannan azzaliman. Wato ayar na fassara maka aya magabaciya, li'anna alqur'ana yufassiru ba'dahu ba'dha. Qur'ani sashin sa kan fassara menene? Sashi. Na'am, wa hum bil akhirati kafirun. Su dai azzaliman game da lahira kafirai ne. An kira lahira lahira, suka ce li ta'akhkhuri wuqu'iha, saboda ita daga ƙarshe ce. Ita kuma duniya suka ce lidunuwi ajliha, saboda saurin yankewanta da katsewarta. Malin ke cewa hiyar duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili taslu bi sida qawmi utumi fa hum mutahayyiruna bila dalili. Ita ce duniya ta fi kankane kankanta. Mai kwaɗayinta ya fi wulakantacce wulakantuwa. Tana kuruntar da wasu, ta sihirantar da su da sihirinta, amma suna ɗimuwa ba da dalili ba. Araftum? Saboda haka ina aka ce al'akhira, muƙabilin lahira shine mai duniya. Li'annaha daniya, li'annaha mutadanniya, li'anna dunuwa ajliha qaribun wa hakaza. Amma al'akhira innaha ukhirat saboda baqa'i ɗinta. To dukkan su nawaye? Allah ce wa inna lana lal akhirah wal ula. Ita lakhirar da wannan ta farkon duk namu ne. To ku neme su daga wurin mu, inji Allah. Allah ka dace da mu.
Amin.
Saboda game da lahira su kafirai ne. Wa bainahuma ka karanta?
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Wa bainahuma hijabun, tsakaninsu su biyun nan akwai shamaki tsakaninsu su biyu. Su wa kuke tsammani? Shine ai ba zai yiwu ba ne ni'imar aljanna take ga waɗancan, azabar kafirai ta je nan, ina ba gidan wahala. Shi yasa ce wa bainahuma hijab. Wa ala la'arafi rijal, akan tozon la'arafi aka ba shi ke tozon la'arafi, wato akan tozon al'araf akwai rijalun, wasu mutane. Nakara ar-rijal lima'ani, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi rijal bitankir, dummatan ne amma tumbi'uka an tankir. Akwai wasu mutane. Na gaya muku abin da malami suke, su ne waɗanda aikinsu na kirki da na banza suka yi mai suka yi canjaras 50-50. Sun ba abin da ya rinjaya, ballantana su je aljanna saboda rinjayen aikin kirki.
Aikin banzan bai rinjaye ba, sai Allah ce to ku tsaya nan tukun. A gama da waɗanda ka sannan za a dawo kanku. To wannan zaman kanshi wata duniya ce. To sai Allah ta'ala ce wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Dukkaninsu kowa ya san sifar kowa, kowa ya san kowa ne. Wani kai ma nan kake? Kai ma nan kake? Malam, kamar fa duniya ne. Allah ka rufa asiri. Wallahi malam. Yanzu ko gwanayen noma ne, sarakan noma da kowa ya yi girbi na ku zo ku gani aka tara su. Ai sun san juna. Duk ɗalibai masu first class aka ce ana neman su, aka tara mutum 500. Kowa ya san kowa ai. Baka misali gwari-gwari. Duk saboda haka Allah ta'ala ke cewa ya'rifuna kullam bisimahum. Kullan mabniyun على التنوين لانقطاعه عن الإضافة، والإضافة منوية. أي يعرفون، an gane ko? Kullahum. Masu kallo sun san kowanne daga cikinsu. Ma'ana, mala'iku sun san kowanne da alamominsu, ko su sun san junansu. Bisimahum. Sima ita ce alama. Simahum fi wujuhihim ita ce alama. To a wannan lokacin ne wanadau ashabal jannati, sai suka kira 'yan aljanna. An salamun alaikum. An gane ko? Amincin Allah ya tabbata gare ku, ya ku 'yan aljanna. Sai 'yan al'araf ɗin ne. Domin su ne fa'ilin wanadau, ay nada ashabul a'rafi ashabul janna. Idan suka kalli yanayin su ce, Allah sarki. Kuna ciki, mu ga ma'ana. Sai suka kira mazuwa aljanna su musu gaisuwa, salamun alaikum. Tahiyyatuhum fiha salam. Amincin Allah ya tabbata gare ku. Lam yadkhuluha, ba su shige ta ba. Wahum, alhali su, yatma'un, suna kwaɗayi. Ai dole ai. Gashi nan ba dama a shiga. Lokaci bai yi ba. Za su shekara nawa? Malam, yana nuna muku wani irin yanayi ne ba irin na duniya ba. Ba wanda kake da shi kai ka je ka ce ne, ni ne na taho, a buɗe ƙofa in shiga. An wuce wurin. Kuɗi ba zai amfani. Ba magana bari mu ɗauki lauya. Duk kun wuce wannan. Ba magana na san wane a wuri kaza. Malam, an wuce wurin. Shi yasa Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. A kul kuka mutu in kuka kasance ba musulmi ba ne ku. Aya ta gaba.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء. Wace madda ce wannan, ɗaliban tajwidi? Lazim ne ko wajib? Wajib ne? Me yasa? Muttasil ne ko munfasil? Muttasil ne. Littisal limadha bimadha? Littisal alhamza bil alif al maddiya. Ko ba haka ba? To kuma madda nawa ne? Shida. Miƙdarin alif nawa to? Uku. Ka so ka ce biyu da rabi, sai baka biyar kenan. Kenan kuskure ne ka ce tilqa, sai dai ka ce tilqa, haka ne? Yawwa. To Allah ta'ala ya ce, idan aka karkatar da fuskokin su ‘yan a'raf ne, ba an nuna sun kalli ‘yan aljanna ba, har sun salam, to sai ce to kuma ku kalli wuta. Aka ce sai tsoro ya shige su. Da sai malamai suka ce da yake Allah karimi ne, tunda yana musu aljanna, wallahi zai ba su nufi. Ma gharraka bi rabbikal karim. Kullum kar ka taɓa ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Karka taɓa yadda. Domin ɗebe ƙauna daga rahamar Allah na daga cikin sojojin shaiɗan. Karka yadda. Eh, na da ni mai laifi ne, mai zunubi ne, amma abadan kar ka ba shaiɗan ƙofa. In ya kada kai, rafke shi da istighfari. An ce shaiɗan yana cewa, Na halaka bayi da zunubi, kuma sun halaka ni da istighfari. Alhamdulillah. Sai dai kar ka ganganci kuma. Kullun istaghfir. Karka taɓa ɗebe kawai. To idan wa idza surifat absaruhum tilqa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi adh-dhalimin. Idan aka karkatar da fuskokinsu katarnin yan wuta, in ka ce katarni ba fa katari ba. Hausa ce tsohuwar Hausa, katarni shine ka ce towards, daidai saitin kaza. Ka fita katarnin wannan ƙofar, ma'ana ka fita saitin wannan ƙofar. To idan aka karkatar da fuskokinsu katarnin mazuwa wuta, an gane ko? Qalu, sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna ma'al qawmi Allah, kar ka haɗa mu da azzalimi mana ya Allah. So ya azzaliman ashabun nar. Aya ta gaba ta ce ne.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم. Su ‘yan tozon al'araf, na gaya muku surorin ƙur'ani mafi yawansu sunansu ana ɗaukowa ne daga karatun da ke ciki. An ce banda sura nawa? Banda Fatiha, Ikhlas, Al'anbiya. Banda su. Tayyib. Saboda haka ainihin ashabul a'raf sai suka kira wasu jama'a wanda su sun san su, ya'rifunahum bisimahum. Qalu, suka ce da su, ma aghna ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun. Tarin dukiyar da kuke da shi a duniya shine jam'ukum, da kuma girman kan da kuke au, ashe bai muku magani ga ku a wuta. Wato lokacin da aka juya fuskar a katarnin 'yan wutan sai su gansu tsalatsan a jahannam. Ce to ina amfanin dukiyarku, ina amfanin kaza kaza, ina girman kanku da homa da borokoko ɗinku, duk bai muku magani. Ci gaba.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة. الآية. Wato wannan maganan su ‘yan tozon Araf ne ga waɗannan masu abin hannu ‘yan wuta. Sai ce, "Ok, waɗannan da Allah ya nuna mana su aljanna, har muka musu wato gaisuwa, muna kwaɗayin shiga. Ai, kun gaya mana a duniya saboda rashin abin ba komai ba ne." Kuna fahimtar karatu? A ha'ula, yanzu waɗannan ne waɗanda allazina aqsamtum, kuka rantse Allah la yana, Allah ba zai musu rahama ba? Su ne. To kun ga Allah ta'ala riga ya ba su aljanna. To daga nan sai Allah ce udkhulul janna. In the final analysis, udkhulul janna. Shi yasa kullun kamar da na faɗa, ba ɗebe ƙauna daga ran Ubangiji. Ku shiga aljanna, la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ku shiga gidan aljanna, babu tsoro gare ku. Ku duba wannan lamalu la khawfun, ɗaliban Arabiya, wace irin lamalu ce? Nafiya ce ko nahiya? Na'am? Akwai lamalu ta korewa, akwai lamalu ta hani. Wacce ce? Nafiya ce, tana korewa ne. To da ta kore, sunan da ya biyo bayan wannan lamalu, mai na kira ne ko mai ma'arifa ne? Mai na kira. To suna da ƙa'ida. Suka ce, idza basharat allam al-ism al-munakkar fan-nafyu yufidu at-ta'mim. Idan lamalu ta indefinite article na kira Ta haɗu da wannan sunan, to korewar na har abada ne. Takadirinsa ai la ayya khawfi, babu wani tsoro kwata-kwata gare ku. Yanzu ko dokan jeji kake tafiya a jeji, a cikin tsoro kake, ɗar ɗar ɗar, to ba aljanna. Idan aka ce NEPA ta ɗauke wuta, duhu tulub, da kaji motsi sai ka fara, me ke faruwa ne? Yaro jariri tsoro na sa shi kuka. To tsoro da duk dangin tsoro a aljanna babu fa. Babu, an wuce wannan a duniya. Duniya ce gidan kwariɓi da mai kyau da mara kyau da kaza kaza, an riga an wuce wannan gabar. Shi yasa mai imani fafutukan shi ya samu tsira a wannan gida. Allah ka tsiratar da mu.
Amin.
Babu tsoro gare ku, wala antum tahzanun, ba za ku yi bakin ciki ba. Shi yasa ko mumini in yazo mutuwa, abin da mala'iku ke cewa kenan. Ko su ce da su me? Babu tsoro gare ku, ba bakin ciki. Can cikin suratul Fussilat, sura 41. Bakin ciki saboda abin da zaka tafi ka bari. La khawfun alaikum, wato mala'iku na cewa da su Allah takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kar ku ji tsoro. Tsoro saboda inda za ku tunkara na kabari, kar ku ji tsoron ku. Wala tahzanu, kar ku bakin cikin abin da kuka bari. Mun bar yara, majibincin lamarin su yana nan. Wallah. To shine ake kore ma waɗannan 'yan aljanna wannan tsoro da bakin ciki. Wanada ashabun nar.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله.
La ilaha illallah.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Aya ta gaba.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
To kaga an riga an wuce gabar 'yan al'araf. Case closed, masha Allah. To sun natsu aljanna, sai Allah ya ce wanada ashabun nari ashabal janna. Kaga kira din ya canza ko? Farkon shafi wanada ashabul jannati, yanzu kuma ashabun nari. Kullun ka dinga tadabburi kan Qur'ani. Nan su ƴan wutan ne fa suke kira, suna kiran ƴan aljanna an afidu alaina min alma aw ma razaqakumullah. Ƴan wutan suna ku ba mu abin da Allah ya ba ku, ko da na ruwa ne. Ruwa min alma, ba kuma ruwa na duniya ba. Ruwa, ka san ruwa jigo ne a nan da kuma lahira. Dan ya ce min alma. Shi yasa Allah ya faɗa a aya mai lamba 30 sura 21, ya ce waja'alna min alma'i kulla shay'in hayyin afala yu'min. Hayy. Shi yasa kake gani wani ke cewa duk wani mai yajin cin kaza, ba wanda ya taɓa yajin ƙin shan ruwa, sai dai yajin ƙin cin abinci. Kai yajin shan ruwa mana ka gani, ba zai yi ba, saboda dole rayuwa sai da ruwa. To a gidan aljanna, Allah ka shigar da mu da rahamarka, ‘yan wuta za su kira ‘yan aljanna an afidu alaina min alma aw hadha litanwi, imma hada wa imma hada, ku zubo mana wani abu na ruwa da Ubangiji ya ba ko daga abin da Allah ya azurta ku. Ma'ana in ba mu samu ruwan ba, anything Allah ya ba ku, ba mu mana. Wannan dama ce za a ba su, ba shiga, kuma zai taɓa tasiri kan aljanna ba. To kaga wannan yafi wato daɗin azaba ne ga 'yan wutan, mutum ya ga samu ya ga rashi. Kuma wa ma zalamahum Allah walakin kanu anfusahum yazlimun. To ku ba mu daga ruwa ko daga abin da Allah ya azurta ku.
Qalu, sai su ce suwa madalla, inna Allah harramahuma alal kafirin. Ai Allah ta'ala ya haramta su su biyun nan. Ha, to me yasa aka ce biyu? Eh, ai ruwa suka yi ambata da kuma ma razaqakum Allah, abin da Allah ya azurta ku, Allah ya haramta su gare ku kafirai. Sai aya ta fassara su waye kafiran da aka haramta musu ruwan aljanna da wani nau'i na ni'imar aljanna. Sai aya ta gaba ta fassara mu ko su wane ne. Yace me? Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, waɗanda suka mai da addinin su wasa da wargi. Ma'ana su ba su da addini illa lahau, wargi kawai da wasa. To wannan ya sa mutum zai ji tsoron yadda wasa ya yawa yau. Kafiran duniya har tsara wasa suke. Misali, gasan cin kofin duniya sun yi a Rasha shekaru kusan 5 ko 8 da suka wuce. A Ramadan suka tsara. Kuma yanzu wasanni na Premier League da kuma La Liga ai suna tsarawa a wannan lokacin. Fitanannu 'yan La Liga, mayun La Liga da Premier League, ko ba ka ba? Su ne ainihin Man United, ainihin Manchester United, Leicester, ba ta lokaci, La Liga, Barcelona, ai ta ci karo da Madrid. To suka ci karo, me suka baka? Ya miskin ibn al-miskin. Ina wannan ne yara matasa ku kiyaye. Sai ka iske yara sun buɗe filin ƙwallo su dinga rafka ihu. Me yasa ba ku kabara a wurin? Ai ba wurin kabara ba ne, wurin shedan ne. Abun bakin ciki ma haddar Ramadan. Wani marubuci ke cewa soccer is the religion of the West today. Ƙwallon ƙafa shine addinin mutanen yammacin duniya, shine addinin su. Ina faɗin wannan ne su ku kiyaye. Yanzu barin tambaye ku, wai san Sevilla? Wanda suka sani sun sani Sevilla Football Club. Sevilla fa daga garin Seville ne a Spain. Kuma Seville da Larabci ana kiran garin Ishbiliya. Garin manya-manyan malaman musulunci ne, al'imam Abubakar Ishbili. Garin Al-Mu'tamad ibn Abbad. Garin da Yusuf ibn Tashfin ya kai jihadi, ya yaƙi Alfonso sarkin ainihin Spain da matarsa. Nan ne inda musulunci shekarar sama da 840 ana yaɗa ilimi. Shi ne a 1492 suka yi abin da ake European Inquisition. Ku karanta tarihi mana. Da suka kori musulmi daga yankin, duk wani abu na musulmi suka canza shi. Qurtuba ta koma Cordova. Qurtuba garin al-Imam al-Qurtubi, malaman tafsiri. Kai baka san da haka ba, ana Cordova, Cordova. Gharnata ta zama Granada. Ishbiliya Seville, da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa Sevilla. Yankin ne, su kawai ka riƙe ya kai football fan. Ah, to ai an yi a Qatar, an yi addini, wal wannan wani irin yanayi ne kuma. Abinda muke cewa wasa ake yi, kallon ƙatti cinya a fili. Kuma na sha ba da misali, ina mun shigo da maganar lawo. Na sha ba da wannan misali. Idan aka zo ana gasan cin kofin duniya, World Cup. Ka san World Cup ko? Shi goalkeeper shine number nawa? Number one. Mai tsaron gida. Saboda duk pressure tana kan shi. Kan shi haka ya kama. Ya ba nutsuwa. To an zo ana gasan cin kofin duniya, sai aka koro ƙwallo za a soka a gidan goalkeeper da la'asar, sai tuna ashe bai sallar la'asar ba, sai fice. Aurinku yayi daidai? Na sha wannan tambayar ai. Yayi daidai?
Ya dai fita ne dan ya je sallah, as-salatu khairun min kuratil qadam. Amma ina tambayar, ina tabbatar muku yayi kuskure. Ni a fahimta ta. Because wallahi wani sai ya ɗauke shi da bindiga. Domin kofin duniya fa ake yi. Kuma ai zai je yayi ibadar da mu mun imani da ita ne. As-salat. Ito amma farko tukun mai kai shi? Tsotsayi, da haka shi ma dole ya mutu bai tsotsayi. Sai su kashe shi. Wai nuna maka in dai har ƙwallo ta kai yanayin da mutum zai je sallah a halaka shi, kuma wasa ne, ba don wasa aka yi mu ya fita sallah ko da dai kuskure, to ka san ƙwallo ya kai abin da yake. Su mai da shi Allah. Ƙasashe biyar suka kawo ƙwallo a Afirka: Belgium, France, Britain da Germany. Haka wani marubuci ya faɗa misali. Ko manufarsu shagaltarwa ne, kuma kai ba don wasa Allah ya ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Ba don wasa ba. Na ba ina cewa misali idan kana da filin ƙwallo ka je cap cap ka je ka motsa jikinka ba laifi. Kila ka ce to ai abu ya zama na duniya, ya zama shi kuma musulunci kafin ya zama na duniya shi ma dokarsa ta duniya ce. Maganar ƙasa kaza na yi is not an issue. Dole ai bayanin ga inda gaske take. To amma a lokaci guda barin tambaye ku, cikin kowa ya san Umar Kanouté? Kun san shi ko? Umar Frederick Kanouté. Asali ɗan Mali ne, amma haihuwar Kolo Bada ne a Faransa. Ya yi ritaya daga ƙwallon yanzu, ɗan shekara 47 a hali yanzu. Kuma ya buga ma ainihin ƙungiyar, kun ji mun shiga football ko? Amma bayani ne, duk abin da ke da alaƙa zai fidda saƙo, babu laifi ka kawo shi, in dai fact ne. To mutumin nan, wa iyyakum, shi ya je gina danƙareren masallaci, ya kashe naira, dala, ba naira ba, dala miliyan 1 a birnin Seville. Cikin wasanninsa akwai inda ya sujuda saboda godewa. To amma nawa ne suka fi sha'awar ainihin David Beckham, wanda kafiri ne, ya zagi musulunci, saboda ɗan club ɗinka ne sai ka fifita Beckham akan misali shi Umar Kanouté? Na ba da misali ne kawai, duka ba duk wasa ba ne misali. To dududu dai ba don wasa Allah ya yi. Domin su ‘yan wutan nan, Allah ya tsare mu, abin da ya ja musu wannan bala'i, allazina takhadhu dinahum lahwan wa la'iba, addinin su kawai wasa. Ko za ka iske bature in ban da wasa ba abin da ke gaban shi, wasa, wasa, wasa. To kai ba don wasa aka yi ba. Domin ga kukan da suka yi, kafiran nan su ne waɗanda suka riƙe addinin su wargi da kuma wasa. Wa gharratumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Domin tana ruɗe ƙwarai da gaske. Sai Allah ce, "Fal yawma nansahu." A yau kam za mu manta da su. To Allah na mantuwa ne? Wa ma kana rabbuka nasiya. Ai Hausa ce ai. Hakan ce da Allah manta da shi. Shin mantuwa ce? Wani ya ma kaza? Manta da shi. Ai amana kawai kai biris ka fita harkar shi. To haka za mu ‘yan wuta an mance da su. La ilaha illallah. Fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha, yadda suka mance haɗuwarsu da wannan ranar. Mumini ai baya mance lahira. Kullum yana cikin lamirin shi. Mumini haɗuwa da Allah kan taka mai burki. In zai yi bari su ce, "Kai, ina fa tsoron yawma tubla sara'ir." To su waɗannan ‘yan wutan da ake ba mu labari, Allah ya ce mun mance da su, ma'ana mun yi biris, mun yi fatali, mun yi watsi da su. Kama nasu liqa'a yawmihim hadha, yanda suka mance haɗuwarsu da wannan ranar wannan. To kaga mantuwa iri biyu ce. Allah ya ce nansahum kama nasu. Su tasu wace mantuwar ce? Su tasu mantuwa ce ta girman kai. Eh, me kar ku dame ni. Akwai wannan. Sai Allah ya ce to shikenan an yi biris da su inda suka yi biris game da wannan rana da za a haɗu. Wa ma kanu, ko kuma haka ne kuwa? Wa ma kanu bi ayatina ya ce, kaga nan in baka fahimci Arabiya sai kai kuskure. Sai ka ɗauka wa ma kamar nafiya ce. A'a, mausuliya ce. Aina, mausuliya ce. It's a connective ma.
In ka ce wa ma, ai wa ma kanu, ai ba su kasance su. A'a, ma'ana ma'atufi ne al-mausuliyya, ma'ana sun manta wannan rana wa ma haka kuma saboda abin da suka kasance suna musu game da ayoyin. Araftum?
Na'am.
Na'am.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. ولقد جئناهم بكتاب, حقيقة tabbas mutanen duniya, in ka so ka ce mutanen Makka, yawanci As-Suyuti cikin Jalalain yakan ce ahlul Makka. Ito amma al-ibratu bi umumil lafz la khusus. Qur'ani idan yi magana akan mutanen Makka, to ai saƙon ya game ai. To da Qur'ani ai ba na wata jama'a bace a keɓe. In Allah ce allazina amanu, to duk allazina amanu duniya ne har kiyama ta tsaya. Araftum? Naka yani lalle mun zo musu da wani littafi fassalnahu, da muka yi bayani cikin littafin daki daki, ala ilmin, bisa ilimin. Duk abin da Qur'ani ya faɗa ilimi ne ƙarara. Alam nakhluqukum min ma'in mahin. Ba mu halicce ku daga ruwa wulakantacce ba, to ba ilimi ba? Mun sa muku al-absara, to ba gaskiya ba? Wal afida, da tunani? Shine ala ilm. Kuma sannan hudan, a matsayin shari'a. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wa rahmatan, kuma rahama. Amma mai sauƙi ne, duk muna da haƙoƙin dukkan su. Mu roki Allah ya riƙe mana ya kuma haɓaka imani. Muna da lokaci? Iqra.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Aya mai lamba 53 kenan daidai cikin wannan sura ta 7, Al'araf. Hal yanzuruna illa ta'wila. Yau mutane me suke jira sama da fassaruwar abin da Qur'ani ya faɗa? Shine ta'wila. Ta'wil at-tafsir, ma'ana abin da Qur'ani ya faɗa, kiyama na zuwa, kun yi musu ko to ku jira. Za ku ga practical translation, ta'wil na abin da aka faɗa. Ba komai kuke jira ba illa fassaruwar abin da Qur'ani ya faɗa, kuma yana zuwa. Yau mai ya ce ta'wiluhu, ranar da fassaruwar abin da Allah ya faɗa Qur'ani, ran da abin ya zo, ya kula su, waɗanda suka manta Qur'anin suka yi biris, min qablu, kafin wannan lokacin, za su ce cikin nadama, qad ja'at rusul rabbina bil haqq, hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Ma'ana to ba mu bi ba, ga lahira ta zo. Sai su ce fa hallana min shufa'a, yalla za mu samu masu ceto kuwa tsakanin su kus kus kus, yaya ina mafita a lahira kuma? Fa yashfa'u lana, ko sa mana ceto, aw nurad, ko kuma zai yi a mai da mu duniya, fa na'amala ghayra kunna na'mal, fa na'amala ghayra alladhi kunna na'mal, dan mu aikata aiki ba irin wanda muke yi a baya da ya kawo mu wuta yanzu ba. A lahira fa kenan. Sai Allah ce qad khasiru anfusahum, ai magana ta kare, sun riga sun tabe, they are lost a lahira fa. Ai kuma shikenan, na'am, ai sun riga sun tashi daga aiki, sun riga sun taɓe. Kalmar taɓewa akan ce mata rubushi, rubushi, R U B makalaitu U S I H. So rubushi kenan, shine shi sai kira hooked later. Ma'ana sun riga sun yi rubushi, sun taɓe. Allah ne ce qad, summa akkada al-khasara bi qad. Allahu akbar. Yau ai sun riga sun yi rubushi, ai sun taɓe, sun lalata kansu da kansu. Wa dalla anhum ma kanu yaftaru, abin da suke kirkira na ƙarya ya ɓace musu. Ina gumakan, ina allolin, ina dukiyar ta ƙarya, ina zalunci, ina suke?
Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Allah kar ka samu kasance cikin su. Hana waqt. Na'am. To, cikin minti ukun da ya rage, ina da wannan ɗan tsokaci, za mu tashi inna rabbakum Allah. Ai ta ma gaba ce. Tambaya ce wani ya kamata tambayar ma ta zo farko, kila na sake maimaitawa. An zo ana cewa akwai wani kifi wai ya shigo Kano, kuma shi wannan kifin fresh fish ne, har ana ambaton din da ake kawo kifin, ai kifin nan wato naman ɗan adam kifin ya ci ya ƙoshi, to an kawo shi kasuwanni a Kano ana saidawa. Ana magana su zama kamar wata maganar yara. To, ɗazu da safe na tambayi a nan ofis ɗina wasu daga cikin ‘yan uwana ce da Allah ko kuna da labarin wannan abu? To bayanin da na tattaro ya zama to kawai kamar shaci faɗi ne, har wani ya ce, "Ah, to malam, kifayen da ke teku nawa ne mutane ke mutuwa a teku? Kuma kifin ba sa cin naman mutum ne?" So ai ba za ka buɗe wannan ƙofar ba. Ni kuma sai na gama wannan magana. Na biyu wani ce watakila ba kawai 'yan kasuwa ne masu ƙoƙarin kashe mu junansu kasuwa kawai misali. Akwai masu da kifi a wuri kaza, wasu kuma wuri kaza. Ka san akwai wannan ai. An yi rigima a baya tsakanin Ajinomoto da Maggi. Aka ce kar ku ci misali. To ni haka nake fahimta. Kuma na biyu, ai duk wata dabba abin da ta ci in ya narke ya bi jiki, to ba a kallon wannan abu ɗin. Ana kallon sabon abin da ya samu. Ga misali don ku ƙara ganewa. Idan ka je ka sayo tumatir da nama da kifi da kafi zabo da ka kai wa matarka, me za ka ce? Ba ni abinci. Ba za ka ce ba ni shinkafa, ba ni tumatir ɗina, ina tattasai. Ba za ka yi wannan ba ko? Abin ya rikide ya zama abinci. The new byproduct shi ake kallo. Shi yasa ko turare ne da ake cewa akwai alcohol, ka manta da wannan magana ai. Alcohol ɗin ya riga ya narke ya zama turare. Dan aka ce ka daddale ka nuna ina, ba za ka nuna misali. Araftum? Saboda wannan magana da Allah ku aje ta gefe, in dai har kifi ne fresh fish, kai kanka in ka je saya ba cewa kake a bani naman mutum ba. Kifi kake cewa. Sannan ya kamata ku san da wannan. Kuma mu Najeriya na daga cikin yankin da Allah ya mata albarkatun kifi. Je ka Baga. Je ka Baga ka ga yadda malam subhanallah. Allah ya sauke albarkarsa a wurin. Ɗaya kenan. Na biyu, shi ma wannan za mu maimaita koda daga baya, budget na bana ya kamata a ce kasafin kuɗi na gwamnatocinmu a ba da muhimmanci ga muhimman abubuwa. Misali aikin gona, kasafin budget nawa suka kasafta? Kaji ana maganin biliyan kaza, sai ka iske abin da ba shi da wani muhimmanci ga al'umma ana ba shi prioritization. Ku narkar da kuɗi masu nishi kan harkar noma mana. Shi yasa abin da gwamnan Niger yi, dan uwa Bago, ya kyauta. Je ka Niger ka ga yadda suke noma sosai. Ya kamata a samu haka. Abincin babu shi matsala ce. Kar a je abin da yake ba priority project ba ana ta kashe kuɗi, kuma in ba a mai da hankali ba abin da ba a tsammani na rashin gaskiya ya kasance. Saboda haka muna kira ga gwamnatocinmu su ba da muhimmanci misali kan tsaro, ilimi, harkar lafiya, aikin noma. A narkar da kasafin budget kuɗaɗe masu yawa akan haka, sannan a sa ido wajen aiwatarwa. Duk inda aka samu rashin gaskiya a hukunta waɗanda suka yi haka. Matsalar Najeriya a yi laifi a ƙyale mutum ya tafi. Me sake yi sai sake nan gaba. Saboda wannan muhimmin magana ce. Daga ƙarshe zan gaya muku wani ƙwararren masanin noman alkama daga America da ya zo tun daga US, aka ce tun daga Egypt, yana bibiyan wannan yankuna har ya zo yankin da ake kira Africa South of Sahara, suka ce har sai da ya kai zuwa ga ƙasar nan kusa da Gashuwa. Yana ɗaukan wato oil samples, oil fertility sample, don ya ga yadda suke samar da wato ainihin yabanyar alkama. Zan faɗi wannan saboda lokacin riga yayi, inda ya fashe da kuka, me yasa yayi kukan? Dun dai in jaddada muhimmancin noma, wanda noman ne aka hargitsa mana tunani, aka hana mu yin noman saboda an san ƙashin bayan arzikin mu. Mu ne food basket na Afirka. Idan ka je Dawanau, Kaga irin abincin da ake samarwa. Mazo ake a kwashe abinci. Abubuwa namu yanzu ana kwashewa a kai can kudu. Masu mulkin yawanci ba sa mai da hankali kan sai abubuwan da suke ba su da muhimmanci wani lokaci, ko kuma in suna da muhimmanci, muhimmancin bai kai inda suke nunawa ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا، اللهم بارك لنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Yawa, to akwai za a sallaci gawa yanzu kamar da na faɗa. Ai haƙuri.